Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Yadda sallar idin shugaban ƙasa da iyalansa ya kasance kenan a jiya Lahadi 24 ga watan Mayu, wanda ya yi daidai da wato hijira ta 1441, 1 ga watan Shawwal. Hakikanin gaskiya, wannan al'amari ya zo da sabon salo kuma da sabon yanayi. Kasancewar yadda aka saba, shugaban ƙasa yakan tashi da zaran an sauke azumi ya koma mahaifarsa can Daura da ke arewacin Najeriya, wato Katsina, domin gaisawa da sarkin Daura inda shugaban ƙasan ya fito da kuma shauran al'umma, wanda yake zama ya cinye ranakun hutunsa na sallah a can. Ga bisani sai ya dawo gadon mulki da ke Abuja nan Villa domin ci gaba da riƙon karagar mulki na Najeriya. Amma wannan karan abin ya zo da sabon salo. Menene ya kawo hakan kuma menene dalili? Ku biyo mu a cikin Taskar Al'umma domin kawo muku cikakken rahoton. Wannan cuta hakikanin gaskiya mai suna coronavirus, wato COVID-19, ta yi matuƙar ɓarnar da hakikanin gaskiya Allah kaɗai shi ne wanda zai iya dawo da al'umma asarorin da aka yi. Bata bar kowane ɓangare ba, bayan nakasa wato tattalin arzikin duniya da ta yi, haka zalika wajen ibadunmu ma bata bar mu mun yi sakat mun yi yadda muke yi ba. Ga bukukuwan sallah, ga azumin watan Ramadan, shi ma mun yi shi a wani iri, a kulle a cikin gidaje tamkar wasu amaran kulle. Wannan al'amari na wannan cuta, Allah kaɗai zai iya mana maganinsa. Hakan ne ta saka wato wasu jihohi ƙalilan suka yadda suka amince a bisa shawarwarin likitoci, wato suka yadda da cewa jama'ar su su fito su yi sallar Idi, yayin da wasu jihohin gwamnonin suka ce ba fa ruwansu, domin dukkan rai ɗaya da ya salwanta Allah Subhanahu wa ta'ala su zai tsayar domin yi musu tambaya, kuma ba su da amsar da za su bayar. Don haka ba fa za su ba da dama a yi sallar Idi ba face har sai lokacin da mashawarta masana likitoci suka ce al'amarin ya kai gaɓar da za a iya yin haka, a cewar wasu gwamnonin kenan. Shi yasa wato wasu gwamnonin na arewa aka rabu gida biyu, wasu suka amince, wasu suka ƙi amincewa. Misalin da zamu baku shine kamar jihar Kano sun amince a yi sallar Juma'a ta ƙarshen Ramadan da kuma sallar Idi, yayin da jihar Kaduna sam bai amince da hakan ba, wanda hakan ya ja masa baƙin jini da zage-zage da maganganu marasa daɗi a kafafen sada zumunta akan hakan. To wannan dai babban al'amari ne, kuma za mu iya cewa sabon al'amari ne da ya yanko kai a duniya baki ɗaya, musamman ga mu 'yan Najeriya. Haka ne ya ba da dama fadar shugaban ƙasa ma ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta bi ƙa'idar yadda aka faɗi. Shi yasa wato ba su amince da a saki gari kamar yadda wasu gwamnoni suka amince ba, domin gani suke tamkar suna yin tafka ne, gwamnoni suna warware musu wajen afkuwar wannan cutar. Kamar yadda gwamnatin tarayya bata amince ba kuma bata lamince a saki garuruwa kuma jama'a su koma guraren bautarsu ba, hakan ne yasa shugaban shi ma bai garzaya can asalin jiharsa ba domin gabatar da sallar Idi suka yi a fadar mulki ta Abuja, wato a Villa, da shi da iyalansa, kuma yayin da kowanne yake ɗauke da takunkumin sawa a fiska wanda aka fi sani da face mask, yayin da kowanne kuma ya bada tazara wanda ake kira social distance tsakanin kowanne. A haka dai aka gabatar da sallan. Wannan dai misali ne da shugaban ya nuna wa duniya. To jama'a, wannan dai kun ga yadda wannan rahoto ya zo kenan. Amma mun san ba za ku rasa abin da kuma za ku tofa albarkacin bakin ku ba na ganin daidai ne ko kuma ya dace da ƙoƙarin da aka yi na daƙile wannan cutar da hana salloli, ko kuma hakan akwai saɓanin fahimta kamar yadda malaman su ma suka bambanta, sai mun ji daga gare ku.